Wannan kame kai ɗin, ƙana'a ɗin nan shine kamewa. Fahfazha, ku kiyaye ta, ku riƙe ta, takun malikan, wallahi zaka zama kamar sarki, baka da shi amma kana da mutunci. Law lam yakun laka illa rahatal badani, ko da kuwa the only thing da kika mallaka a duniya ba ki da komai illa lafiyar jiki. Akwai abin da ya kai lafiya? Kun san irin biliyoyi da wasu ke kashewa don su samu lafiyar nan da kuka samu ka tako ka zo nan? Kun sani? Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. So ƴan uwa mata, don girma Allah ku kawo hankalinku, ku nutsu, kar mu dinga tunanin me za a dafa anjima. Kuna ji? Gashi na fito, ko wake ban bari ba, Allah ya mana arziki. Gashi an koro yara daga makaranta, gashi ban sai kayan sallah ba, gashi waye waye. Wannan ɗabi'a ta wannan duniyar, ko masu kuɗin ma su ma da nasu damuwar. Kuna ji me nake son faɗi? Ko masu mulkin ma su ma da tasu me damuwar. Ma'ana ɗan adam in dai yana raye, to yana da abin da ya dame shi. So don Allah mu ajiye maganar ba a kai wake niƙa ba, ko markaɗe ne, ko ba a jiƙa kunu ba, ko ban san me za a ci da daddare ba. Mu bar wa Ubangijin dare da rana, Allah ya ci da mu. A kawo hankali mu saurari abin da ya kawo mu nan, kuma ina fata abin da za mu faɗi, Allah ya ba mu ikon faɗin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon isar da saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sa'an nan kuma Allah ya buɗe zukatanmu mu saurari abin da za a faɗa. Allah ya ba mu ikon amfani da shi cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa, maganar da za a yi yau ita ce magana akan wato yadda iyaye, a nan ana nufin iyaye uwa ko uba, how the two or the duo, yadda iyaye za su zaɓa wa ‘ya'yansu mata, ko za su ba wa ‘ya'yansu mata shawarwari, ko za su taimaka wa ‘ya'yansu mata wajen me? Wajen zaɓen miji na me? Miji mai kuɗi? Allah ya sa mu dace. So the discussion, of course, is going to be around how parents, and when I say parents, it simply means the father, the mother, can help or advise their daughters in selecting or choosing a husband that is pious, a husband that is God-fearing, a husband that is compassionate, a husband that is kind, a husband that is committed and responsible. Kuna jin mu? Ta yaya iyaye, a matsayinmu iyaye mata yau da muka zo nan, wace irin gudunmawa za mu ba wa 'ya'yanmu mata wajen ganin sun samu mazaje na kirki, masu tsoron Allah, masu ibada, masu tausayi, masu jin ƙai, masu tsayawa su ɗauki nauyinsu, ba irin auren da muke gani yanzu ba, wato ma'ana ka yi rabi in yi rabi, ko kuma ni in yi 70 kai ka yi 30, ko kuma aure sati 2 ya mutu, ko in auren bai mutu ba, baƙin cikin gidan auren ya haifar da hawan jini, ya haifar da ciwon shuga, ya haifar da kansa, ya haifar da mental problem. Muna kallon abin da ke faruwa a gidajen aure na musulmi, wanda bai dace, bai cancanta a ce irin wa'annan abin suna faruwa a gidajenmu na musulmi ba. Don Allah ina fata ana ganewa. Alkhairu kullul khair fi ta'atillah. Dukkan alkhairi, I want to assure you, duk wani alheri da kuke nema a duniya yana samuwa ne idan aka yi wa Allah biyayya. Wa zillu kulli zill, sannan ƙasƙanci da wulaƙanci, torture, humiliation, disappointment, all lies on saɓawa Allah. When you disobey Allah, there's every chances that you will fail in whatever ka sa a gaba. May we never fail by the grace of Allah. Kuna ji na? Abin da ke sa ɗan adam ya zauna lafiya, ya samu alkhairi, shine ya ji tsoron Allah, ya kuma yi abu don Allah. Now let us speak hadisin nan da na san ko ‘'ya'yanku da kuke goyo a baya sun haddace hadisin. Wayannan yaranku da suke kuka ɗin, na san ko su sun haddace hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin da Umar ya ruwaito, hadisi na farko a hadisin Nawawi, wanda yake cewa an amiril mu'minina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal, ko ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce inji Umar, na ji manzon Allah, ban ji salati ba, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal a'malu binniyat. Hello, manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat, duk wani aiki da ɗan adam zai yi za a saka masa ne da niyyar da take cikin zuciyarsa. Don Allah ku saurara. To ni ban san abin da zai sa a yi shiru ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku yi shiru kuma ku zauna waje ɗaya. Wanda ya fita ba zai shigo kuma ba. Wanda ya fita ba zai shigo kuma ba. An bayar da number, wanda aka ba su number, muna nan kowa an rubuta sunan shi. Muna da iyakan number ɗin. In ba a baka number ba, ka yi hakuri ka zauna, bayan mun gama za mu zauna nan mu tantance abin da muke so mu yi. So ku yi haƙuri, yanzu ba za mu ƙara ba kowa number ba, wanda an ba su mun san su, wanda ba mu ba su ba mun san su. So ku zauna, masu zuwa suna samu na suna tambaya na number. Wanda ya zo ya tambaye ni number, za ku tsaya a waje, ba zai sake dawowa ba. Kun ji? Kuma ku saurara saboda Allah da Annabi, din girman Kur'ani. Mun gode. Wanda suka saurara, Allah ya musu albarka. Thank you. Sorry.
Akwai abun mamaki a ce al'umma Annabi Muhammad tana zaune a inda ake cewa Allah ya ce, manzonsa ya ce, amma har yanzu bata samu nutsuwa ba. Wanda yake ƙoƙarin shiga aljanna, me zai yi da number? Kun gane abin da yake nufi? There's nothing wrong in collecting your number or having the number. One is an added advantage or whatever. But I think the most important thing, mafi mahimmancin abin shine zama a nan. Aƙalla ko ba komai, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, cewa babu wata al'umma da za ta taru a ɗaki daga cikin ɗakin Allah. Nan gurin masallaci ne, ko ba haka ba ne? Masallaci ɗakin waye? To babu wani mutum da zai zo masallaci domin sauraron Alƙur'ani ko ƙoƙarin ya fahimci addininsa, illa nazalat alaihimus sakina. Manzo Allah ya ce sai Allah ya sauko maka da nutsuwa. Ko da kafin ki shigo kina da depression ɗinki, the most women yanzu are suffering, even the men have some signs of little depression. Duk 'yan Najeriya muna ɗan fama da shi, haka ne ko ba haka ba? So whatever kind of depression muke ɗan tafa da shi, the moment ka shigo ɗakin Allah, in dai ka zo da kyakkyawan niyya, you will have peace. Allah ka ba mu peace, Allah ka ba mu kwanciyar hankali.
And maybe the next few minutes, you should speak English so that they will take you from the podium.
Okay.
Before you go.
Sallu ala nabiyil karim.
So, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة. No people, no Muslims will come together and converge in the house of Allah, which is a mosque. يتلون كتاب الله. At the time they sit in the mosque, either they are reciting the Quran, ويتدارسونه بينهم, or they are trying to understand the context and the content of the Quran. إلا نزلت عليهم السكينة. The Prophet said, for sure, Allah will send down on them peace and tranquility. So, what are we looking for in life now? Some of us, and you just reminded me, my sister, today is my birthday. Wallahi al-azim. Today is my birthday, but the misfortune is that reduction is happening. Whatever it is that is destined, 1 year is taken out of it again. So this shows that every day we are going closer to our grave, we are going closer to Yawm al-Qiyamah, because the moment you die, that is your Qiyamah has started. So my sisters, I said this Islam is built, whatever action you do solely depends on the intention. You can give the whole of Abuja out in the name of charity. What matters to Allah most is not the quantity or the quality of what you've given, but what matters to Allah is the intention behind why you gave it out. If you pray from 10 o'clock in the night till dawn, I mean till morning, till sunset, is it sunset or sunrise? Sunrise, is it? Till sunrise, if you pray and recite the whole of Quran throughout that night, what matters to Allah, it is not the recitation of the Quran, it is not the standing, it is not the prostrating, it is not all of that. What matters to Allah is the intention behind the doing. So I think where all of us or many of us are missing it, and we missed it and we're still missing it, is the fact that we do things because we want people to say we've done well. We are so mindful of what people say or what others say. So if I want to give out my daughters in marriage, very few of us are concerned about the faith, the religion, the religiosity, the piety, the character, moral character of the husband. Rather, no, he works in NNPC. My in-law works in NNPC. My in-law is the DG that. My in-law is a minister. My in-law is a governor. My in-law is Mr. President. My in-law is a commissioner. My in-law is multi-billionaire. And these are the things that we so much worry about, which is transient. It's transient. Have you never seen somebody who was one time in your life the richest person in your village, the richest person in your town? Today, when you see him, you weep. Have you ever seen that kind of a person? Have you not seen somebody who owns whatever it takes to go anywhere in search of cure? But wherever he goes or she goes, the doctor will say is a helpless case. Have you never seen that? So what is most important to us as believers in Allah and Muhammad Rasulullah is that the end result of whatever we do. And that all relies and depend on our intention. So today, the topic of today is we are going to be talking about how mothers, especially because what we have here are mothers, but alongside the fathers, because we are helpmates to our husbands. That's what Quran says. Not slaves, not a housemaid, not somebody who is there just to cook, not for the essence of warming his bed, but you are a helpmate, somebody to support him in everything in this world and even hereafter. Do you understand?
الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم signs, the greatest signs of Allah is that what? He was talking to men. Allah now speaking to men. He said, from among the greatest signs of Allah.